ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Barkanmu da wannan safiya ta Asabar, 11 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga wannan masallaci na Uthman ibn Affan, wato masallacin Banex Plaza wanda ke Wuse a cikin birnin Abuja. A tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan wata mai alfarma wanda muke gudanarwa ga iyaye mata, a yau insha Allah za mu darasi na takwas. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratul Anbiya. Darasinmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen aya ta 84. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 85. Fadin Allah: wa Isma'ila wa Idris wa Dhul-Kifl. Da haka yau za mu fara da kissar Annabi Isma'il alaihi salam. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Allah ya ce wa Isma'il, abin nufi wadhkur fil kitabi Isma'il, ka ambata musu kuma labarin Annabi Isma'il a cikin Alƙur'ani, shi ma dan su ɗauki darasi kamar yadda suke ɗauka a sauran tarihi na sauran annabawa. Annabi Isma'il shine ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda yana daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin da al-Imam Tirmidhi ya rawaito, ya ce inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il. Allah ya zaɓi Annabi Isma'il a cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim. Wastafa min waladi Isma'il Kinana, kuma ya zaɓi Kinana a cikin ƴaƴan Isma'il. Wastafa min Kinana ta Quraishan, kuma ya zaɓi Quraishawa a cikin ƴaƴan Kinana. Wastafa min Quraishin bani Hashim, kuma ya zaɓi Banu Hashim a cikin ƴaƴan Quraishu. Sai ya ce wasfafani min bani Hashim, ni kuma ya zaɓo ni daga cikin Banu Hashim. Da haka in zaka bi tarihi da salsala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangantakarsa tana tikewa ga Annabi Isma'il. Ubangiji ya ambaci Annabi Isma'il a wajaje da dama a cikin Alƙur'ani, musamman idan yana magana akan tarihin annabawa. A cikin Suratu Maryam ya ce wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Allah ya ce wadhkur fil kitabi Isma'il, gaya musu labarin Annabi Isma'il a cikin littafi, innahu lallai shi Annabi Isma'il kana sadiqal wa'di, ya kasance mai cika alƙawari. Kenan yana daga cikin jigon abin da za mu koya a kissar Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il, shine cika alƙawari. Domin Allah ya fito ya nassanta haka a lokacin da yake faɗar kowane annabi da irin baiwar da ya fice da ita akan sauran ƴan uwansa. Dukkan annabawa masu cika alƙawari ne, kamar yadda dukkanin annabawa masu haƙuri ne, kamar yadda dukkanin annabawa masu juriya ne, amma za ka samu kowa da irin abin da ya fice da shi akan ƴan uwansa. A baya mun karanta kisar Annabi Ayyub, muka ce mafi abin da Annabi Ayyub ya fice da shi akan sauran annaba shine haƙuri. Sau da dama Allah yana yaba masa, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. To shi ko Annabi Isma'il sai Allah ya ce kana sadiqal wa'd, yana da cika alƙawari. Dan adam yana da buƙatar ya zama mai haƙuri, dan adam yana da buƙatar ya zama mai cika alƙawari, yana da buƙatar ya zama mai juriya. Waɗannan in ka tattara su, kyawawan ɗabi'un nan su ne mutuntakar.
Zamanki mutum ko zamanka mutum ba shine ayi ka da ido biyu, hanci biyu, baki guda, ƙafa biyu, hannu biyu, kana tafiya a tsaye ba, ka bambanta da sauran dabbobi. Wannan ba kaɗai ne ya zama da kai mutum ba. Ita mutuntaka ɗabi'a ce. Ɗabi'un da annabawa suka zo da su, su ne mutuntakar, da su ne mutum yake zama cikakken mutum. In baka da su, to baka da bambanci da sauran dabbobi. An gane ko? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan kyawawan ɗabi'u. Duk wani abu da ake so mutum ya samu na cika da kamala kana da su. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne daman dan in cika waɗannan kyawawan ɗabi'un, in ba da kyakkyawan misali na cikakken mutum yadda ake so mutum ya kasance. To da haka Allah subhanahu wataala yana gaya mana labarin annabawa ne dan mu ji kyawawan halayensu, kyawawan ɗabi'unsu, mu koyi, dan mu ji irin jarrabawar da suka gamu da ita a rayuwa, mu ma in irin wannan jarrabawar ta same mu, mu yi haƙuri kamar yadda suka yi. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. To sannan kuma duk abin da za mu gudanar na rayuwa, musamman cikin sha'anin addini, to su zama su ne madubinmu. Duk abin da ba su yi ba kan mu yi, duk abin da suka yi shine daidai, duk abin da ba su yi ba kowaye ya ce a yi, to mu sani nasan ba daidai ba ne, nasun shine daidai. Da haka Allah ya ce innahu kana sadiqal wa'd, yana da cika alƙawari. Wa kana rasulan nabiyyan, kuma ya kasance manzo, kuma ya kasance annabi. Ma'ana duk waɗannan sifofin guda biyu Allah ya tara masa, rasul ne kuma nabi ne. Wanda wannan yake nuna maka kenan ashe akwai bambanci tsakanin ar-risala da annubuwa. Domin a nan sai Allah ya raba su da wawu, wal aqfu yufidu al-mughayara, wa kana rasulan nabiyyan, ya kasance manzo annabi. Wa kana rasulan nabiyyan, ba a sa wawul aqfi a tsakani ba. Amma dai akwai bambanci daman tsakanin ar-rasul da annabi. To sannan ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis sala. Annabi Isma'il dakakken namiji ne, tsayayyen mai gida ne, yana kula da tarbiyyar iyalinsa. Kaga kenan cikin darasin da za mu koya, musamman maza su zama masu mai da hankali wajen kula da iyalansu, musamman ta fuskar sha'anin addini. Da yawa zaka samu maza suna da damuwa da kula da sha'anin rayuwa ta yau da gobe ga iyalansu. Matarsa bata nemi komai ta rasa ba, har ma abin da bata da buƙata yana bata, har ma kulawar da a al'adance ba a saba yi ba yakan yi mata. To amma matsalar wasu da yawa daga cikin mazan, hankulansu sun kauce gaburan kula da tarbiyyar iyalansu. Wani mijin zaka samu saboda lalacewa wai shi yake hana matarsa ta sa hijabi, wai ba ƙauye ya ce, ya za yi mata kaya masu tsada kuma ta zo ta sa wani mayafi ta rufe kwalliyarta, ya za a yi kaza. Muna samun sau da dama irin wannan matsaloli. Wani mijin shi kansa ma bai iya sallah ba, ballantana ya kula da sallar matarsa. Ta yi sallah, wannan ba matsalarsa bace, ba ta yi sallah ba, wannan ba damuwarsa bace, ballantana kuma ƴaƴanta. Wannan akwai matsala ƙwarai da gaske. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wasbir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu bit taqwa. Ka umarci iyalanka da sallah. Kan a ce kai kai sallah ma sai da aka ce ka fara umartar su saboda muhimmancin tasu, kuma saboda a nuna maka duk yadda ka kai da yin taka, in su ma baka kula da tasu ba, to taka ma ba ta yi ba. Domin a lahira idan Allah ya sa aka kamo matarka aka ce wance ba kya sallah, abin da za ta ce shine Allah mijina ne bai kula da ni ba, bai sa ni in yi ba. To shi ma sai Allah ya kamo shi, me yasa baka sa ta sallah ba? Ko da kwa shi tasu sallar ta cika. Shi yasa aka fara cewa ya kula da tasu kafin tasa. Wa amur ahlaka bis sala wastabir alaiha, umarci iyalanka da sallah, kai ma kai haƙuri akan yin taka. Kuma umarni da su yi sallah ba kawai shine in lokacin sallah yayi ka ce ku tashi ku yi sallah ba, a'a. Tun ranar da mutum ya auri mace ya kamata ya san yaya tsarkinta, yaya iya alwalarta, yaya iya wankanta. In zai iya ya koya mata shi da kansa. Kada ya dogara da cewa to ai daga gidan musulmai na auro ta, ai iyayenta sun koya mata. Ko ma menene, su iyaye yanzu sun gama nasu, yanzu ta rabu da su, yanzu ta dawo hannunka, da haka yanzu amanar ta a wuyanka yake. Ko da za a tambayi iyaye nasu gwargwadon zamanta a ƙarƙashin su, to kai ma kuma sai an tambaye ka naka daga lokacin da ta dawo hannunka. Da haka Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda suka yi imani ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga shiga wuta.
Ba hanyar ku da zaka bi ka tsare iyalanka daga shiga wuta sama da ka kula da addininsu, ka tabbatar da aƙidarsu ta musulunci, ka tabbatar suna yin ibada, ka tabbatar duk wani haƙƙi da ya rataya a wuyanka na ka koyar da su addini, ka kula da rayuwarsu, kana ƙoƙarin saukewa. To Annabi Isma'il yayi fice da wannan, wa kana ya'muru ahlahu bis salah. Allah ya ce lallai ya kasance yana umarta iyalansa da sallah. Kaga kenan ya nuna shi ma a addininsa akwai sallah. Sannan wazzaka, ya kasance yana umarta iyalansa da zakka. Ashe shi ma addininsa akwai zakka. Kenan wannan yana nuna mace ma za ta yi zakka. Wa yake da haƙƙin ya san kina fitar da zakka ko ba kya fitarwa? Mijinki. Kina da gwalagwalai, kila shi ya sai miki, kila ke kika sai kayanki, amma duk shekara sai ya tambaye ki, wance gwalagwalan nan sun kai zakka? Kin fitar? Yayi miki jagoranci zuwa ga a fitar da zakkar dan ku kuɓuta tare, ku mutu tare, ku shiga aljanna tare. Kun ji daɗin ku a duniya tare, za ku je lahira ma ku ci gaba tare. Da haka mu kula da wannan. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakka. Sai Allah ya ce wa kana inda rabbih mardiyan. Lalle Annabi Isma'il yardajjen Allah ne. To kamar mun tambayi Allah me yasa ya yarda da shi? Waɗancan qualities ɗin da aka faɗa a baya su suka jawo yardar. Matuƙar zaka kula da addini, ka kula da addinin iyalanka da tarbiyyarsu, ka rinka umartar su da mai kyau, kana hana su aikata mummuna, ba wai ya zama kai kace jagorantar su wajen yin ayyukan da ba su dace ba. To ka sani Allah zai yarda da kai. Cikin abin da mutane suke yi Allah ya yarda da su, musamman maza, akwai kula da haƙƙin iyali, kulawa ta duniya da kulawa kuma ta addini. To shine a nan Allah ya ce wa Isma'ila, ka gaya musu labarin Annabi Isma'il. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce amma Isma'ilu, shi ko Annabi Isma'il da ake nufi a nan, fal muradu bihi Ibnu Ibrahim, shine dai dan Annabi Ibrahim alaihi assalam, abincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Ibn Kasir ya ce wa qad taqaddama dhikruhu fi surati Maryam, kuma ambatansa ya gabata a suratu Maryam. Shine ne mana bita ta hanyar karanto ayoyin da suka yi magana akan Annabi Isma'il a cikin suratu Maryam. An gane ko? Sannan akwai kissar Annabi Isma'il a cikin suratu Sad. Ubangiji ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Dhal Kifl, sai ya ce kullum min al akhyar. Da Isma'ila ma da Idrisa ma da Zalkiflu ma, sai Allah ya ce dukkanin su fiyayyin bayi ne. Inna akhlasnahum bi khalisatin dhikrad dar. Mu muka ware su da ambato na musamman, ambato na kyakkyawan ambato a duniya da kyakkyawan ambato a lahira. An gane ko? To kaga a nan ma an hada da Annabi Ibrahim da Annabi Idris da Zulkiflu a waje ɗaya, a can ma haka aka hada su, wa Isma'ila wa Idrisa wa Zulkifl. Amma a nan sai aka ce kullum minas sabirin, can kuma sai aka ce kullum minal afya. Dukkanin su fitattun bayi ne, zababbun bayi ne, Allah ya zaɓe su. Ibn Kasir ya ce wa kadhalika Idrisu, to haka nan ma Annabi Idris, shi ma Allah ya ce a ba mu labarin sa. To menene labarin Annabi Idris? Shi ma ambatansa ya gabata a suratu Maryam. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyya. Ambata musu labarin Annabi Idris a cikin littafi, innahu lallai shi Annabi Idris kana siddiqan nabiyyan, ya kasance mai gaskiya ne kuma ya kasance ba annabi ne. Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyyan, mun ɗaukaka darajar sa, mun kai shi waje maɗaukaki. To shi Annabi Idris, sau da dama malamai sukan ambaci abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya masa na baiwa. Mutum ne wanda yake da ibda, yana da ƙere-ƙere, yana da ƙirƙire-ƙirƙire. Annabi Idris, malamai suka ce shine farkon wanda ya fara yin ɗinki a duniya da allura, shine farkon wanda ya fara rubutu da alƙalami. Yana da abubuwa da yawa wanda daga wajensa aka kwaikwaya. Kuma shi Annabi Idris yana cikin annabawa da ɗaɗɗu, duk da ana ambatansa bayan Ismail, amma ya wuce Annabi Ismail. Ana cewa tun zamanin Annabi Adam yana cikin jikokin Annabi Adam shi Idrisu. Da haka ya daɗe da shuɗewa a tarihi. Kenan kaga jera su da ake a nan ba ana nufin sai da Ismail ya zo sannan Idris ya zo ba, a'a, jerawar ta fuskar daraja ne. Duk da shi Idrisun shi ya fi daɗewa, ya girmi Ismail, amma Ismail game da gaba yake da shi ta fuskar daraja, tare da cewa shi ma kuma yana da tasa, domin daman annaba darajar su ba ɗaya ba. Wala qad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd.
Da haka wannan shine Annabi Idris. Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka darajarsa, mun kai shi waje maɗaukaki. Waje maɗaukakin nan shine sama ta huɗu. A yanzu yana sama ta huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na gan shi a sama lokacin da na yi tafiyar Isra'i da Mi'raji, na tadda shi a sama ta huɗu. Wannan sama ta hudun ita Allah yake nufi da waje maɗaukaki. Wanda wasu malamai sun ce Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda hadisi ya nuna, ya ba shi damar yayi addu'a, sai ya ce ya Allah, ina so ka kai ni sama ka nuna mun wuta da aljanna. Da shine sai Allah ya turo mala'ika sai ya ɗauke shi, sai aka kai shi. Kafin haka sai ya ce yana so a ɗanɗana masa mutuwa ya ji ya fitar rai take. Da shine sai mala'ika ya ɗauki ransa. Bayan an ɗauki ransa kuma sai aka dawo masa da ransa, sai ce to ya Allah, ina so kuma ka kai ni sama in ga wuta in ga aljanna. To shine da aka kai shi sama sai aka nuna masa wuta, ya ga yadda wuta take da yadda za a gudanar da ita in an sa mutane a cikinta wajen yi musu azaba. Ya nemi tsarin Allah, sai ce to kuma a kai shi aljanna. Sai aka kai shi aljanna. Da aka kai shi aljanna ne sai ya leƙa, da ya leƙa sai ya ce ina zuwa, sai ya shiga. To shine da ya shiga sai ya ce ba zai fito ba. To shine sai mala'ika ya ce me yasa ba za ka fita ba? Sai ya ce ya Ubangiji, menene sharaɗin shiga aljanna? Ba mutuwa ake ba tukuna? Sai ce to ai an kashe ni kuma an tayar da ni, kuma an kawo ni na shiga, na leƙa wuta na ganta, kuma na zo aljanna, da haka ni na ga wajen zama, ni ba zan taho ba.
Ba shi lada.
To wannan dai shine Annabi Idris alaihi salatu wassalam. To sannan wazal kiflu, sai kuma Zulkifli. Shine Ibn Kasir ya ce fa zahiru min as-siyaqi. Idan muka lura da yadda Qur'ani yake jera sunansa a jere, da Annabi Isma'ila sai Idrisa sai Zulkifli, kamar a nan, kamar a cikin suratu Sad, annahu ma qurina ma al-anbiya'i illa huwa nabi. Abin da yasa ake hada sunan Zulkiflu da Isma'ila da kuma Idrisu saboda shi ma annabi ne, domin su ma annabawa ne. Amma Ibn Kasir ya ce wa qala akharuna, wasu malaman sun ce inna ma kana rajulan salihan, shi Zulkiflu ba annabi ba ne, shi dai mutumin kirki ne. Wa kana malikan adilan, shi wani sarki ne da aka yi a tarihin duniya mai adalci, mai kwatanta gaskiya, wa hakaman muqsitan, mai gaskiya a wajen zartar da hukunce-hukuncensa. Sai ce wa tawaqqafa Ibn Jarir fi zalika, wallahu a'lam. Ibn Jarir dai ya ja ya tsaya. Abu Ja'far Shaykhul Mufassirin Ibn Jarir Dabari, shi bai ce annabi ba ne, bai ce kuma ba annabi ba ne. To akwai da yawa daga cikin mutane da ake saɓani akan shin annaba ne ko ba annabawa ne, ba annabawa ba ne, wanda Qur'ani ya ambace su. Shi Zulkifl yana ciki. Irin su Khadir, wasu ce annabi Khadiru annabi ne, wasu ce ba annabi ba ne, salihin bawa ne. An gane ko? Da ire-iren su haka, irin su Luqman, wasu ce Luqmanu annabi ne, wasu ce Luqmanu ba annabi ba ne, salihin bawa ne. To da haka dai Ibn Kathir yake gaya mana cewa akwai saɓani game da Zulkifli. Wasu sun ce annabi ne saboda ana jera sunansa da annabawa. Ya za a jera sunanka cikin annabawa alhalin kai ba annabi ba ne? Kuma mu lura da kyau, kun ga wannan surar sunanta Suratul Anbiya, surar annabawa. Da kuma ga sunansa kuma ana tsaka da ambaton wa annabawa. Ibn Kasir ya ce wa qala Ibn Jurayj an Mujahid. Ibn Jurayj ya faɗa ruwaya daga Mujahid dan Jabar. Kala Mujahid ya ce rajulun salihun ghairu nabiyyin. Mutumin kirki ne amma ba annabi ba ne. To malamai suka ce idan kaga an ambaci mutum ba annabi ba a cikin annabawa, wannan me yake nunawa? Yana nuna nagartarsa ta kai. Kawai Allah bai so ya zaɓe shi ya zama annabi ba ne, amma da a ce wata ibada ce take sa a zaɓe ka ka zama annabi, to matsayinsa ya kai. Amma shi annabta ba yawan ibada ke ba da shi ba, zaɓin Allah ne da ganin damarsa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓa. Da ka duk yawan sallar ka in bai zaɓe ka ka zama annabi ba, za ka zama annabi ba, domin ba yawan sallar ne ke mai da kai annabi ba. Suka ce takaffala li nabiyyi qaumihi ay yakfiyahu amra qaumihi. Abin da yasa ake ce da shi Zulkifli, ma'abocin ɗaukar ɗawainiya ko nauyi, domin alkifl shine nauyi. To wai saboda yayo annabin zamaninsa alƙawari cewa zai tsare masa mutanensa idan shi annabin ya tafiya, ma'ana zai zame masa magajin gari. Wa yuqimahum lahu, kuma zai musu kyakkyawan jagoranci lokacin da annabin baya nan.
Wa yaqdi bainahum bil adli, kuma ya masa alƙawarin in za ka yi tafiya ka banni in zama magajin gari mai kulan maka da jama'a, zan musu adalci wajen hukunci. Fa fa'ala zalika, kuma ya aikata abin da ya alƙawarin, ma'ana ya cika. Fa summiya Zulkifli, daga nan ne ake ce da shi Zulkifli. An gane ko? Wa qala Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito hadisi da sanadi har zuwa ga Mujahid dan Jabar. Qala Imamu Mujahid ya ce lamma kabura Al-Yasa'u, lokacin da Al-Yasa'u ya girma, shekaru suka cin mai. Al-Yasa shi ma annabi ne daga cikin annaba, wal Yasa wa Yunus wa Luta. Daka Al-Yasa'u lokacin da shekaru suka ja, girma ya cin mai, kala sai ya ce law an nistakhlaftu rajulan ala nasi, ina ma dai in samu mutumin da zan sa shi ya zama halifa akan mutane, ya'malu alaihim fi hayati, wanda zai fara gudanar da shugabanci tun ina da rai, in ga kamun ludayinsa, hatta anzura kaifa ya'mal, dan in ga yadda zai yi koda bayan bana na. Fa jama'an nasa, da ka shi Al-Yasa'u sai ya tattara mutane, fa kala sai ya ce man yataqabbalu minni bi thalathin, waye zai karɓa min wani alƙawari amma da sharaɗi guda uku, astakhlifuhu, zan mai da shi ya zama halifa. To alƙawarurrukan da sharuɗan su ne: yasumun nahar, ya min alƙawari kullun da rana ba zai rinka cin abinci ba, zai rinka azumi. Wa yaqumul layl, kullun da daddare zai rinka sallar qiyamul layli. Wala yaghdab, kuma da sharaɗin ba zai rinka fushi ba, duk abin da mutane za su yi masa zai jure. Qala, mai ruwaya ya ce fa qama rajulun tazdarihi al'ayn, sai wani mutum ya tashi wanda mutane ba sai masa kallon wani mai mutunci, saboda kila ba mai abin hannu ba ne, kila ba wani fitaccen mutum ne da aka san shi ba. Faqala, sai ya ce da Alyasa'u ana, ni zan maka wannan alƙawari. Faqala, sai Alyasa'u ya ce anta tasumun nahar, yanzu kai kai alƙawari kullun da rana zaka rinka azumi, wa taqumul layl, kai min alƙawari kullun da daddare zaka rinka sallah, wala taghdab, kuma ka yadda ba za ka yi fushi ba, ko kuma kana yin waɗannan abubuwan kullun da rana kana azumi, kullun da daddare sai ka yi sallar dare, kuma baka da fushi. Qala na'am, sai ce eh. Qala faraddahu zalika al-yawm. To duk da haka dai shi ma kansa Al-Yasa'un bai gamsu da shi ba, sai ce a kai dai zauna. Wa qala mislaha fil yawm al-akhar, da gari ya sake wayewa, ya sake tara mutane, ya sake tallata musu wannan, wane ne wanda zai zama halifa na, amma da sharadi sai ya zama kullun yana azumi, kullun yana sallar dare, kuma bayi da fushi. Nan ma fasakatan nasu, mutane suka yi shiru, ba wanda ya daga hannu, ba wanda ya cika wannan sharuɗa. Wa qama zalika ar-rajulu, sai dai wannan mutumin dai na jiya shi ma sai na jiya sai ya sake tashi. Wa qala, ya ce ana, ni ne na cika duk wannan sharaɗin da kake buƙata. An gane ko? Fastakhalafahu, da aka sai ya naɗa shi ya zama halifa. To bayan hakan ta faru, faja'ala Iblisu yaqulu lishayatin, sai shaytan yake cewa da shaytanu ƴan uwansa, alaikum bi fulan, ku je ku nace wa wani har ku ga kun batar da shi. To suka je ba yadda ba su yi ba wajen su ga sun rinjaye shi ya daina waɗannan ayyuka na ibada da ya saba, azumi da rana, sallah da daddare, da kuma rashin fushi. Fa a'ayahum zalika, amma suka kasa su rinjaye shi, saboda Allah ya bashi ƙarfin hali kuma ya bashi tabbatuwa. To da shedan ya ga ƙananan shedanu sun kasa, kala sai ya ce da'uni wa iyyahu, ku banni da shi. Fi surati fa atahu fi surati shaykhin kabirin faqirin, sai shedan ya zo masa a kamannin wani dattijo ko tsoho mai girman shekaru kuma da sifar talauci. Fa atahu hina akhadha madja'ahu lil qa'ilati, ya zo ya tadda shi lokacin da ya kwanta zai yi baccin rana, qailula kenan. Wa kana la yanamu al-laila, kuma daman shi baya baccin dare, wan nahara, haka baya baccin rana, illa tilkan nauma, sai lokacin qailula, siesta kenan, tsakanin azhar da la'asar. Fadaq albaba, shedan ya zo ya buga masa ƙofa lokacin da zai kwanta baccin rana. Faqala, sai shi Zulkifli ya ce man haza, wane ne mai buga ƙofa? Qala, sai shedan ya ce da shi shaykhun kabirun mazlum, wani da tsoho ne mai yawan shekaru kuma wasu suka zalunce shi. To jin haka shi kuma Alyasau yanzu shine mai kula da gari, shine alkali, a shi Zulkifli ke kan Alyasau ya wakilta shi.
To jin haka cewa ga wani ya kawo ƙara kuma mai rauni kuma tsoho kuma an cuce shi, faqama, sai ya tashi a madadin kwanciya baccin, fafata halbaba, ya buɗe ƙofa, faja'ala yaqussu alaihi. Da haka shedan ya zaunar da shi ya tai masa labarai, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Faqala, ya ce, inna baini wa baina qaumi khusuma, ya ce mun yi faɗa ne tsakanin ni da mutanen garinmu, wa innahum zalamuni, kuma sun zalunce ni, wa fa'alu bi wa fa'alu, sun yi min kaza, sun yi min kaza. Wa ja'ala yutawwilu alaihi. To daman shedan makircin da yake so yayi shine ya hana shi baccin rana. To mutumin da baya baccin dare, in ka zo lokacin da zai huta da rana ka hana shi, kaga dole zaka haifar masa da matsala. Kila ya kamu da rashin lafiya, kila kansa ya kama ciwo. To yanzu abin da ya ce zai yi na halifanci, na kula da al'ummar gari, kaga ba zai iya ba kenan. To wannan shine manufar shedan. To da haka ya zo ya ja shi da surutu hatta hadara rawahu, har sai da yamma ta yi, wa zahabatil qa'ilatu, lokacin baccin ranan ya wuce. Fa qala, sai ya ce, idza ruhtu fa'atini akhudhu laka bi haqqika. Amma duk da haka shi az-Zulkifl din sai ya ce da shedan, idan yamma ta yi na fito, to ka zo ka same ni a kotu, zan bi maka kadin zaluncin da aka yi maka. Fanɗalaka, shedan ya tafi, waraha, shi kuma Zulkifli marece yayi ya fito. Fakana fi majlisihi, yana zaune a majalisarsa ta hukunci. Faj'ala yanzuru, sai yana ta dubawa, hal yara shaykha, shin zai ga wannan tsoho da ya zo ya kawo masa ƙara ɗazu? Falam yarahu, bai gan shi ba. Faqama yatba'uhu, da aka ya tashi yayi ta bincikawa cikin mutane ko zai gan shi, amma bai gan shi ba. Falamma kana al-ghadu, da gari ya waye aka sake kwana, ja'ala yaqdi bainan nas, ya zo ya zauna a kotu kamar yadda ya saba zama yana wa mutane alƙalanci. Wa yantaziruhu, yana jira da dakon yaga kowannen tsoho zai zo, fala yarahu, bai gan shi, fala yarahu, bai gan shi ba. Falamma raja ila alqa'ilati, yayin da ya sake tashi daga zaman kotu ya tafi gida dan ya baccin rana, fa akhadha madja'ahu, har sai da ya kwanta, atahu, sai ga shedan ya sake dawo masa a sifan mutum. Fa daq albaba, ya sake kwankwasa masa ƙofa. Fa qala, ya sake cewa da shi, man hadha, waye mai buga ƙofa? Qala shaykhul kabirul mazlum, ya ce wannan dattijan ne dai na jiya wanda aka zalunce shi nan ya kawo maka ƙara. Fa fataha lahu, sai Zulkifl ya sake buɗe masa ƙofa. Fa qala, sai ya ce, alam aqul laka in qa'adtu fa'atini, ban ce da kai ba idan na zauna a kotu ka zo dan in maka hukunci in bi ma kadi? Qala innahum akhbathu qaumin, sai ce mutane na ai miyagun mutane ne, su suka fi kowane mutum mugunta. Idza arafu annaka qa'idun, idan suka ga ka zauna a kotu, suka san yanzu kana zaune a kotu, qalu, sai su ce, nahnu nu'tika haqqaka, baba ba sai ka je ba, duk abin da kake neman za mu baka. Ma'ana sai su ga yawa shedan wai haka. Wa idza qumta, in kuma sun san ka tashi an gama zaman kotu, jahaduni, sai kuma su hana ni. Qala fanṭaliq fa idza ruhtu fa'tini. Duk da haka a rana ta biyun ma Zulkifil ya sake cewa da shedan, je ka, in dai ka ga na fito zaman kotu da yamma ka sake zuwa. Qala, mai ruwa ya ce, fa fatatul qa'ilatu, a nan ma dai ya hana shi baccin rana bai yi ba, kaga ya sake tara masa gajiya. To faraha, da marice yayi, Zulkifil ya fita majalisa ta hukunci, faja'ala yantazirhu, nan ma ya sake jiran shedan, amma wala yarahu, bai gan shi ba, bai zo ba. Wa shaqqa alaihi nu'asu, to yanzu bacci ya fara taran masa, shekaran jiya bai ba, jiya ma bai ba. Faqala li ba'd ahlihi, to da ya dawo gida washe gari sai ya ce da iyalansa, la tad'anna ahadan yaqruba hadha albab, yau in na kwanta baccin rana kar ku bari a tashe ni, kar ku bari wani ya zo ya kwankwasa min ƙofa, hatta anama, dan in samu in yi bacci. Fa inni qad shaqqa alayya an-nawm, domin bacci ya taran min. Falamma kana tilka sa'a, da wannan lokaci da ya saba kwanciya bacci yayi, atahu, sai ku ga shedan ya dawo. Faqala lahu ar-rajul, sai wani mutum ya tare shi a ƙofar gida ya ce da shi, wara'aka wara'aka, ja da baya, ja da baya. Faqala, sai ya ce, inni qad ataituhu ams, ai jiya ma na zo, fa zakartu lahu amri, na gaya masa matsalata. Faqala, ya ce da ni, wal faqala, sai shi wanda ya tare shi sai ya ce, la wallahi, duk da ka zo jiyan bazan bakka ba, na rantse da Allah. Laqad amarna alla nada ahadan yaqrubuhu, Domin ya umarce mu, ya ce ya qarubuhu, ya ce da mu kada mu bar wani ya kusanci ƙofar sakar a hana shi bacci yau. Falamma a'yahu, da shedan ya tabbatar da cewa ba za a bar shi ba, nazara, sai ya ja da baya ya duba da kyau, fara'a quwwatan fil baiti, sai ya ga wata ƙofa ko wani window ko wani waje da ya dan fashe daga gidan inda za a iya sadadawa a shiga. Fatasawwara minhu, sai ya kama katangar ya haura ta wannan wajen ba tare da an masa izini ya shiga ta ƙofa ba, kuma ba tare da su sun sani ba. Fa idza huwa fil baiti, kawai sai gashi a cikin gida. Wa idza huwa yaduqqul baba min dakhil, kawai sai aka je yana kwankwasa ƙofa ta cikin gida. Qala, mai ruwa ya ce, fasta ya qazar rajulu, sai ko Zulkifil ya farka. Fa qala, sai ya ce, ya fulan, ya kira wanda ya sa ya masa tsaron ƙofar gida, ya ce, kai wane, alam amurka, ban umarce ka ba nace kakka bar kowa ya zo? Qala, sai ya ce, amma min qibali wallahi lam tu'ta, na rantse ba ta ɓangare na aka zo maka ba, ni inda ka bani tsaro da kulawa na tsare, ban bar kowa ya shigo ba. Sai ce, fanzur min aina utita, ka dai duba kaga ko ta ina wannan mutumin ya shigo, ni ban sani ba. Qala fa qama ila albabi, sai Zulkifl ya tashi ya tafi ƙofa. Fa idza huwa mughlaqun, ya tabbatar da ƙofar a kulle take, ba a buɗe an shigo ta ƙofa ba, kama aghlaqahu, kamar yadda ya kulle ya tarar ba a buɗe ba. Wa idza ar-rajulu ma'ahu fil bait, amma kuma duk da haka sai ga mutum ya shigo cikin gida ya tadda shi. To ta ina mutumin ya shigo? Kaga abu ne mai daure kai. Fa arafahu, to daga nan ne sai ya gane ashe ba mutum ba ne, iblis ne. Fa qala, sai ya ce, a aduwwallahi, oke kai makiyan Allah ne shedan? Qala, sai shedan ya ce da shi, na'am, eh tabbas ni ne. A ayaita ni fi kulli shay'in, ba hanyar da ban bi ban fitar da kai, amma ka gagare ni, ka fi ƙarfi na. Fa fa'altu ma tara, da haka ni kuma na ga ba zan ƙyale ka ba, sai na bi waɗannan hanyoyin na aikata abin da kake ganin na aikata ɗin nan, kuma na yi shi ne li ughdibaka, dan in fusata ka. To shine wai malamai suka ce fasammahu Allahu Zalkifl. To daga nan ne Allah ya kira shi da suna Zulkifl. Zulkifl mai ɗaukar ɗawainiya. Wannan ɗawainiyar da Al-Yasau ya ɗora masa, kaga ya ɗauke ta, yayi ta kamar yadda ya kamata. Suka ce li'annahu takaffala bi amrin fawaffa bihi, domin yayi alƙawarin zai ɗauki nauyin wani al'amari kuma ya ɗauka kuma ya cika. Wa hakaza, haka dai ruwayoyi suka zo a wajen malaman tafsiri. To wannan shine Zulkifli shi kuma. Da haka Allah madaukin sarki ce wa Zulkifli, kuma dai ka ba su labarin Zulkifli. To shi ka kun ga kenan abin da za mu ɗauka shi a labarin sa ko kissar sa shine idan kai alƙawarin zaka riƙe wata amana, to ka riƙe ta. In ka san ba za ka iya ba ko kakka ɗauka. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adli inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud wa awfu bi ahdi Allahi idha ahadtum wa la tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha 'alaykum kafila wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. An gane ko? To da haka wannan yana daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin kissar Zulkifl. Sai Allah ya ce kullun, da dukkanin annabawan da aka ambata, Isma'il da Idrisa da shi Zulkiflin, minas sabirin, suna cikin bayi masu haƙuri. Ma'ana ka sani duk nasarar da suka samu haƙuri ya kai su. Kamar yadda muka faɗa a kissar Ayyub, dama haƙuri shine sirrin samun dukkanin wata nasara a rayuwa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, wa alam annan nasra ma'as sabri. Ya kai dan adam, ka sani ba a cin nasara sai an hada da haƙuri. Da haka waɗannan annabawan duk nasarar da suka samu sirrin shine haƙurin da suke da shi. Da haka ki zama mai haƙuri a gidan mijinki, ki zama mai haƙuri cikin tarbiyyar ƴaƴanki, ki zama mai haƙuri cikin zama da dangin miji, ki zama mai haƙuri cikin zama da abokiyar zama, zaki nasara. Amma idan kika gaza haƙuri, to ki sani zaki lalata rayuwarki, ba za ki ci nasara ba. Sai Allah ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina, Ubangiji ya ce mun shigar da su cikin rahama. Wasu malamai sun ce rahama a nan shine annabta, ma'ana dukkanin su mun musu annabta. Wa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Suka ce rahama tana zuwa da ma'anar annabta. Haka wa adkhalnahum fi rahmatina, mun shigar da su cikin rahaman mu, ai cikin annabawan mu. Sai ce innahum minas salihin, lalle suna cikin annabawa. Ko kuma wa adkhalnahum fi rahmatina, mun shigar da su cikin aljannan mu. Idan an je lahira suna cikin yan aljanna. Innahum, domin su, minas salihina, suna cikin bayi na gari, wato annabawa kenan. Sai Allah ya ce
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah ya ce wa zannuni, ai wa zkur zannuni, kuma ka ambata musu labarin zannun. Me ake nufi da zannun? Ana nufin ma'abocin kifi. Domin za a larabci tana cikin asma'ul khamsa, ma'anarta shine sahiba. To sannan shi kuma annun a larabci suna ne daga cikin sunayen kifi. Akan ce da kifi alhutu, akan ce da shi as-samaku, an gane ko? To sannan kuma akan ce da shi annunu. Shi yasa a nan Allah ya ce da shi zannuni, ma'abucin kifi. A wani waje kuma sai ya ce sahibal huti. Wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti. Kayi haƙuri da abin da Ubangijinka ya hukunta, kar ka zamo kamar ma'abocin kifi. Da haka ko mu ce hut ko mu ce nun, ana dai nufin kifi. To me yasa shi ake kiransa da ma'abocin kifi? Kuma menene sunansa na asali? Sunansa na asali shine Yunus, Annabi Yunus ibn Matta. Matta din suka ce mahaifiyarsa ce, da haka shi ana jingina shi ne zuwa ga mahaifiyarsa. Sunansa Yunus, mahaifiyarsa Matta, Yunus ibn Matta. To amma an ce da shi ma'abocin kifi ne saboda wani abu da ya faru a cikin tarihinsa na magana kifi wanda za mu ji. Al-Imam Ibn Kasir ya ce hadhihi al-qissa mazkuratun hahuna. Wannan kissa ta Annabi Yunus ga ta an ambace ta a nan cikin suratul Anbiya. Sai ya ce wa fi surati Saffati, kuma an faɗe ta a cikin suratul Saffati. Shine Allah ya ce wa inna Yunusa laminal mursalin idh abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadina faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Allah ya ce wa inna Yunusa, lalle Annabi Yunus, laminal mursalin. Kaga a nan sai aka kira shi da sunansa Yunus, amma a suratul Safati, amma a nan sai aka kira shi da laƙabinsa Zannuni. Sai Allah ya ce idh abaqa ila al-fulki al-mashhuni, yayin da ya gudu zuwa ga jirgin ruwa mai ɗauke da kaya da yawa cike da mutane. Sai abin da ya faru ya faru, a ƙarshe faltaqama hulhutu, sai kifi ya haɗiye shi, wa huwa mulim, yana abin zargi. Me yasa kenan ake ce da shi ma abucin kifi? Saboda a tarihinsa kifi ya taɓa haɗiye shi. To za mu ji ya aka kifin ya haɗiye shi. To sannan Ibn Kathir ya sake cewa wa fi surati Nun, kuma an ambace shi a cikin suratu Nun, Nun wal qalami wa ma yasqurun kenan, inda Allah ya ce wasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil hut. Sahibul hut shine da Annabi Yunus. To shine Ibn Kasir ya ce wa zalika anna Yunus, abin da ya faru shine cewa Annabi Yunus ibn Matta dan Matta alaihi salamu, amincin Allah ya tabbata gare shi, ba'athahu Allahu ila ahli qaryati Ninawa. Allah ya aike shi zuwa ga wani gari da ake kira da suna Ninawa. Wa hiya qaryatun min ardil Mawsil, wani ƙauye ne a garin Mawsil. Mawsil kuma yanzu tana ƙasar India. Da haka shi mutumin an aiki shi Annabi Yunus an aike shi ne zuwa ga wani yanki na ƙasar India. Fada ahum, ya je yayi musu da'awa, ya kiraye su ilallahi, zuwa ga su bi addinin Allah. Fa abau alaihi, amma suka ki. Wa tamadau ala kufrihim, suka dage suka kafe akan kafirci. Fa kharaja min baini azhurihim mughadiban lahum, sai ya fita ya bar garin yana mai jin haushin mutanen. Wa wa'adahum bil azabi ba'da thalathin, kuma ya ce da su nan da kwana 3 Allah zai halakar da ku. To amma wannan fitar da yayi fa ba Allah ne ya ce ya fita ba, gaggawa yayi kawai, yayi zuciya ya fita. Abinda wannan yake nunawa, shi Annabi Yunus yana da ɗabi'ar fushi. To shi babban darasin da za mu ɗauka, irin yadda mai ɗabi'ar fushi yake faɗawa cikin nadama da dana sani. Matuƙar kina da halin fushi, to zaki sha wahalar rayuwa. Matuƙar kana da halin fushi, zaka sha wahalar rayuwa. Fushi bayi da amfani, yakan jawo wa mai yin sa nadama a sau da yawa. Shi yasa wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kai mun wasiya. Annabi ya san yana da ɗabi'ar fushi, sai ce la taghdab, Ka daina fushin da kake da shi, ka sa wa zuciyarka ruwan sanyi. Faraddada miraran, ya sake tambayar annabi, me za ka yi min wasiya in gyara? Sai ce la taghdab, ka daina fushi. To da ka ɗabi'ar fushi sau da dama tana jefa mutum a cikin nadama, ko da kuwa mutumin annabi ne. Shi yasa Allah ya ɗauki ɗaya daga cikin annabawa mai ɗabi'ar fushi ya sanya shi ya zama misali dan ya nuna mana rashin kyan ɗabi'a, har sai da ya gyara sannan al'amuransa suka gyaru. Kamar yadda Annabi Musa ma alaihi salatu wassalam yana da ɗabi'ar fushi, ya taɓa yin duka saboda fushi, ya daki wani ya kashe, amma a ƙarshe sai da ya dawo yana nadama. Wa dakhala al-madinata ala hin ghaflatin min ahliha wajada fiha rajulayn yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. قال هذا من عمل الشيطان قال رب إني ظلمت نفسي قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له. Shi yasa cikin abin da Allah ya zargi Annabi Musa da shi dan ya tuna masa ni'imar da ya masa, akwai kisan kai da ya taɓa yi saboda fushi ya ɗauke shi garin duka, kuma aka biyo shi za a kama shi a rama wannan kisan, amma daga baya Allah ya tseratar da shi. Da yawa yanzu zaka ji an ce mace ta kashe miji, ta yi kaza, kuma sai ta dawo tana nadama. Me ya ja tun farko ta kashe mijin? Fushi ne ya sa ta. Abin da da ta yi haƙuri ɗan kaɗan sai ya wuce. To shi yasa addinin musulunci ya koyar da mu yadda ake tackling ɗin fushi, yadda ake magance fushi in ya taso. Shi fushi hali ne, ɗabi'a ce, amma mutum yana iya canja kansa daga mai tsananin fushi ya dawo mai saisa saisan fushi. Kuma shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana fushi ko fushi ya zo masa, to ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da ka ce a'udhu billahi zaka ga fushin ya ragu. Yace domin shedan ne yake zuwa ya shiga jikinka sai ya kumbura ka, sai ya tunzura ka. To kana cewa a'udhu billahi zai gudu, in ya gudu sai kaga fushin ya sauka. To wannan yana daga cikin hanyar da ake magance fushi. Sannan idan fushi ya taso maka, kar kai magana. In ranka ya ɓaci to ka ja bakinka kai shiru. Saboda sau da dama idan rai ya ɓaci to hankali gushewa yake yi. Idan kuma mutum ya yi magana a wannan lokacin to sai ya faɗi abin da daga baya sai ya zo yana da na sani, sai ya zo yana nadama. Sannan idan fushi ya taso maka ko ya taso miki, in kina tsaye to ki zauna, in kina zaune ki kwanta, in akwai ɗan ruwan sanyi a kusa da ke sha. In wanda ya baki haushin yana gabanki to ki maza ki kauce daga wajen, ki daina ganin sa. Wannan duk hanyoyi ne da ake magance fushi. Shi yasa mutumin duk da ya iya mallakar zuciyarsa a yayin fushi to ya fi kowa jarumta a duniya. Ko da baya iya ɗaga daidai da tsuntsiyar kwakwa, domin ƙarfi ba shine ka iya ɗaga abu mai nauyi ba. Manzo Allah ya ce ƙarfi shine mallakar zuciya a yayin fushi. Laysa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mai ƙarfin ƙwanji, mai ƙarfin ɗaga abubuwa masu nauyi ba fa shine jarumi ba. Ku sani jarumi shine wanda in zuciyarsa ta taso da fushi zai iya lankwasa ta, ya tankwara ta, ya kibiye mata wajen yin abin da take umartarsa da shi. To da haka Annabi Yunus ibn Matta ya fusata, ya fito daga garinsu ba tare da Allah ya masa umarni ba, ya kama hanya ya tafiyarsa, kuma ya ce da mutanen garin ku shiga taitayinku, nan da kwana 3 Allah zai halakar da su. To shine falamma tahaqqaqu minhu zalika, yayin da mutanen suka tabbatar annabi ne na gaske, kuma annabawa ba sa ƙarya, kuma da ya ce bayan kwana 3 nan za a halakar da su, to sun tabbatar in kwana 3 ta cika sai an halakar da su. To sai suka yi maza maza bayan tafiyarsa suka tuba wa Allah. Wa alimu anna an-nabiyya la yakdhibu, dan sun san annabawa ba sa ƙarya. Kharaju ila sahara'i, sai suka fita wajen gari fili, bi atfalihim, da yaran su ƙanana, wa an'amihim, da dabbobinsu, wa mawashihim, da dabbobin kiwo, komai kwansu da kwarkwatarsu suka fita bayan gari dan su tuba wa Allah. Wa farraqu bainal ummahati wa auladiha, cikin hanyar da suka bi dan su yi wa Allah magiya da marairaita, kowace uwa sai ta aje ɗanta a nesa, ita kuma ta ja gefe. Me hikimar wannan? Saboda yaron zai yi ta kuka, to wannan kukan kaɗai suna so Allah ya gan shi ya tausaya musu. Uwar tana can, ɗan yana can. Ita ta dukufa tana ta istighfari, shi kuma ɗan yana ta kuka. Da haka Allah zai ga istighfarinta kuma zai ga tausayin ɗanta. Thumma tadarra'u ila Allah, sannan suka sa gaba wajen kaskantar da kai zuwa ga Allah. Waja'aru ilaihi, suna tai masa magiya.
Wa raggat al-iblu wa fuslanuha, raƙuma wanda su ma an fito da su suka rinka kuka da su da ƴaƴayensu. Wa kharatil baqar wa auladuha, shanu su ma suka rinka kuka da nasu ƴaƴayen. A Larabci kukan ɗan raƙumi sunansa raugan, raugan, amma sunan ɗan sa shi kuma sunansa khuwar. Shine Allah ya ce wa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Khuwar kukan sa kenan. Wa sagatil ghanamu wa humlanuha, akuyoyi su ma suka rinka nasu kukan. Kukan akuya a Larabci sunansa saugan, shine abin da Bahaushe yake cewa tumbele, ya ce tinkiya uwar tumbele. To farafa Allahu anhumul azaba, da Ubangiji yaga sun yi wannan alamar sun yi nadama, sai Allah ya janye wannan azabar da ya ce zai musu, wacce annabinsu ya gaya musu cewa bayan kwana 3 za a halakar da su. Shine Allah yake hakaito mana labarin falaula kanat qaryatan amanat fa nafa'aha imanuha, qaryatun kanat, falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha, sai ce illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Allah ce ina ma a ce mutanen kowane gari za su yi imani, ai da sun ji daɗi. Amma kaico mutanen Annabi Yunusa ne kaɗai suka haɗa kai gaba ɗayansu suka yi imani, su a garinsu gaba ɗaya lokaci guda suka musulunta, babu arni ko ɗaya a garin da ya saura. To shine Allah ya ce fa nafa'aha imanuha, sai suka ji daɗi, suka mori imaninsu. Duk wata matsalar rayuwa Allah ya ɗauke musu. Malaman tarihi da tafsiri suka ce daidai da sauro babu a garinsu, duk wani abu da sunansa matsala a garin sai da Allah ya ɗauke musu. Sai ne Allah ya ce wa matta'anahum ilahi, muka jiyar da su daɗi har lokacin da muka karɓi rayuwarsu. To ina ma kuma za ku yi haka, kuma da kun ji daɗi. To da haka wannan shine wa amma Yunus, shi ku Annabi Yunus ɗin bayan ya fita daga garin bai san me ya faru ba a baya, bai san mutanen garinsa sun tuba ba bayan fitarsa, kuma Allah ya yafe musu, kuma duk sun musulunta. To amma dai shi ya fita saboda zuciya ta ɗauke shi, ya ci gaba da tafiya. Fa innahu zahaba, ya tafi, farakiba ma'a qaumin fi safinati, sai je ya hau jirgin ruwa a tashar jirgin ruwa tare da wasu mutane dan a tsallakar da su zuwa inda za su. To sai da aka zo tsakiyar teku, falajjajat bihim, sai jirgin ruwan ya rinka tangal tangal da su. Wa khafu ay yaghraqu, suka ji tsoron fa za su halaka in ba su rage wa jirgin ruwan nan nauyi ba, to zai tuntsire da su duka su mutu. Daman yana daga cikin hanyar da ake bi ai surviving, a tsira. Idan ana tafiya a cikin jirgin ruwa, igiyar ruwa ta taso, jirgi yana kaɗawa, to sai a ce a rage masa kaya. To kuma kayan nan ko da mutane ne suka yawa, dole sai an tura wasu ruwa su yi sacrifice, su yadda su su mutu don sauran su tsira. To galibin mutane a jirgin ruwa yadda suke yi, idan irin wannan matsalar ta faru, in an rasa wanda zai yi bajinta ya ce ni bari in faɗa ko ku tsira, sai a ce to a yi ƙuri'a. Duk wanda ƙuri'a ta faɗa masa sai a tura shi, ko yana so ko baya so, dan sauran su tsira. To irin haka ce ta faru, sai mutane aka ce to a yi ƙuri'a. Sai aka yi ƙuri'a. Ƙuri'a ta farko, faqtara'u ala rajulin yulqunahu, suka yi ƙuri'a akan wani mutum za a jefa, min bainihim, tsakaninsu, yatakhaffafuna minhu, dan jirgin ruwa ya samu sauƙin nauyin kaya. Fa waqa'atil qur'atu ala Yunus, da farko ƙuri'a sai ta faɗa kan Annabi Yunus. Fa abau ayyulquhu, sai da farko suka ce a'a, shi wannan annabi ne, ba za a jefa shi ba, a dai sake ƙuri'a. Thumma aadu, sannan suka maimaita alqur'ata, ita ƙuri'ar. Fa waqa'at alaihi aidan, kuma ƙuri'ar ta sake faɗawa kansa. Fa abau, suka sake cewa a'a, ai ba a jefa annabi ba. Thumma aadu, suka sake ƙuri'a har karo na uku. Fa waqa'at alaihi aidan, ƙuri'a ta sake faɗawa kansa. Shine Allah ya ce fasahama fa kana minal mudhadin, yayi ƙuri'a kuma ƙuri'a ta faɗa a kansa har sau uku. To da aka ga sau uku ƙuri'a ta faɗa a kansa, shi da kansa ma kafin su ce a'a, faqama Yunus wa tajarrada min thiyabihi thumma alqa nafsahu fil bahri, da kansa ya tashi ya cire kayansa masu nauyi ya tsunduma cikin ruwa. Wa qad arsala Allahu min al-bahri al-akhdari fima qalahu Ibn Mas'ud hutan. To sai Allah ya turo wani kifi babba daga wani teku can, ba ma ruwan da shi Annabi Yunus din yake ciki ba, daga wani ruwa can Allah ya turo wani teku, wani kifi babba. Shi ruwan ana ce da shi al-bahrul akhdar, Green Sea. To da haka aka turo shi. Shi wannan kifin yayi ta gudu, yayi ta gudu, sai da ya zo inda aka jefa Annabi Yunus ko inda Annabi Yunus ya fada. Yana fadawa kawai kifin sai ya haɗiye shi.
Hatta jaa faltaqama Yunusa, har sai da kifin ya zo daidai inda Annabi Yunus ya faɗa, sai ko ya haɗiye shi. Hina alqa nafsahu min as-safina, lokacin da ya jefa kansa daga wannan jirgin ruwan zuwa cikin ruwa. Fa auha Allahu ila dhalika al-hut, nan take sai Allah yayi wa kifin wahayi cewa Allah ta'kula lahu lahaman, da na turo ka ka haɗiye shi, amma ban ce ka ci naman sa ba, kar ka kuskura ka ci naman sa. Wala tuhashshima lahu azman, kar ka yadda ka gwaguyi kashin sa. Da haka kawai kifin iya haɗiye shi yayi ajiye shi. Ubangiji yayi wa kifin wahayi, fa inna Yunus laysa laka rizqan, Yunus ba abincinka ba ne ba, wa inna ma baqanuka lahu sajnan yakunu lahu sijnan, kawai mun sanya cikin ka ne ya zama shine kurkukun da za mu aje shi a cikin mu horar da shi. Wannan shine sanadiyar da Allah ya kira shi da suna Zannuni, ma'abocin kifi. Da shine Allah ya ce idh dhahaba mughadiba, lokacin da ya fita yana cikin fushi ya bar garin su inda aka tura shi wa mutane wa'azi. Fa dhanna an lan naqdir alaihi, a tsammanin sa tunda shi annabi ne ko yayi laifi Allah ba zai masa ukuba ba, wanda kuma shi Allah lamarin sa ba haka yake ba. Duk yadda kake jin ko kai waye, baka wuce Allah ya dilin da kai ba in ka saba masa. Ko annabawa suka yi laifi Allah yana hukunta su inda zai yi su yi din. Domin Allah ya ce da manzo Allah, wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Nayi maka wahayi, na yi wa annabawan da suka bace ka wahayi, ko ku kuka yi shirka sai na fata ayyukan, wal takunanna min al-khasirin, kuma sai na sa ku cikin asararrun bayi. Da Allah ya ambaci annaba 18 a cikin tilka hujjatuna, a ƙarshe sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. In suka yi shirka ma nan suka saba musu yana bata aikin su. To shi Allah ba wani lele da yake sa ka saba masa ya ƙyale ka. Duk mutumin da kaga yana saba wa Allah saboda takamar shi wane ne ko shi dan wane ne, to ƙarya yake, bai san Allah ba. Hasali ma shi ba kowan kowa ba ne. Duk annabawan da suka san Allah to zaka ga suna tsoronsa kuma suna bin umarninsa kuma suna gujewa saba masa. Shi yasa ko a nan da Allah yake labarta mana labaran annabawa, a ƙarshe sai ya gaya mana wannan ka'idar, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. To da haka Allah ya ce fa dhanna, yayi tsammanin allan naqdir alaihi, ba za mu kuntata masa ba, ba za mu ladabtar da shi ba. To amma kuma sai ga ladabtawa ta biyo baya, sai ga kuntatawa ta biyo baya sakamakon yayi aikata laifi. Ubangiji ya ce fanada fi zulumati, shi da kansa sai ya kira fi zulumati a cikin duffai. Abdullahi dan Mas'ud ya ce abin da ake nufi da duffai shine duhun cikin kifi da duhun teku, kuma abin ya faru ne cikin dare, kaga kenan da kuma duhun dare. Da haka malamai suka ce da Allah ya tashi yi masa uquba sai ya sa cikin dare abin ya faru. Idan haɗarin jirgin ruwa ya faru inda rana ne ana ɗan iya gane wajen sai a zo a yi lalibe, to amma abin cikin dare ya faru, kuma da ya faru cikin daren sai wani kifi ya ɗauke shi, kuma kifin ba ɗan wannan ruwan ba ne. Kun ga idan ya ɗauke shi ina zai koma? Can zai koma. Da haka ko an zo an lalibe shi ma a wajen ba za a gan shi ba. Da haka a wannan wajen kwata-kwata ba wanda ya isa ya taimake shi in ba Allah ba. Duk wata hanya da ɗan adam zai iya bi ya taimake shi, Allah ya datse hanyar, ba za a iya ba, ba ma za a kai gare shi ba. Da shine Allah madaukakin sarki ce amma tare da haka sai ya komo zuwa gare mu, ya kiraye mu, ya nuna yayi kuskure kuma ya nemi mu yafe masa. Wannan yake nuna duk laifin da kai in ka koma ga Allah kai nadama, to Allah na iya yafe maka. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Duk girman laifinka kakkai tsamanin Allah ba zai yafe maka ba, a'a, sai dai in baka tuba ba, sai dai in baka yi nadama ba. Shine Allah ya ce fanada, ya kira fi dhulumati, cikin duffai, Allah ilaha illa anta subhanaka. Ga abin da ya ce, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Lalle ya Allah ni na kasance cikin azzalimai. Kaga nadama kenan. La ilaha illa anta subhanaka kuma yi wa Allah kirari ne da yi masa magiya. To shi yasa wannan addu'ar ita ake kira da du'aul makarubi, addu'ar duk wanda yake cikin nadama, duk wanda yake cikin damuwa. Malamai suka ce duk yadda damuwarka ta kai, duk tsananin kuncin da kake ciki, in ka luzumci wannan lazumin sai Allah ya yi maka. Har ma wasu malaman suna ganin tana cikin ismullahil a'zam, Sunan Allah wanda da an kira shi da shi yake amsawa. Duk wata damuwa da kike da ita, kar ki cire kowace. Taki ta kanki ce, rashin lafiya ce, tsakaninki da mai gida ne, wata buƙata ce, wata larura ce, ko ma menene, ki ɗauki wuridin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Kuma ba sai kin ƙirga ba, kawai kullun ki ta yi. Duk lokacin da damuwar ta taso miki, yi ta yi. Duk lokacin da kike zaune kawai yi ta yi. Da daddare ne kin tashi, yi ta yi da wannan niyyar a zuciyarki: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Yunus yana cewa take Allah ya ce fastajabna lahu, mu ko take sai muka amsa masa. Wa najjaynahu minal gham, muka tseratar da shi daga cikin damuwa. An gane ko? Wa kadhalika nunjil mu'minin, sai Allah ya ce haka muke tseratar da dukkan wani mai imani. Ashe kenan addu'ar ba iya ta Annabi Yunus bace, ta kowa da kowa ce. Yadda ya tai masa amfani, haka ke ma in kika yi zai miki amfani insha Allah. Haka ni ma in na yi zai mun amfani insha Allah. Haka mu ma in muka yi zai mana amfani. Sharaɗin kawai mu tattara al'amuran mu, mu koma ga Allah, mu yi nadama, mu san ba mai iyawa sai Allah, to za mu ga al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Ubangiji madaukakin sarki ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ya yaye mana dukkanin damuwoyinmu. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Marasa lafiyan cikin mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ya sa muna cikin yantattun bayan da za a yanta a wannan wata. Allah, kai ne kake biyan buƙata, ba mai biyan buƙata sai kai. Allah, dukkaninmu masu neman biyan buƙata ne, Allah ka biya mana bukatunmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.